Wato su sun iya abin da suka yi na ganin sun kashe malam, har ma sun kashe malam ne, kuma dai Allah ya sake dai tado da malam.
Na'am.
Saboda haka su yanzu babu wani abin da za su iya su yi kan ganin cewa sun halaka malam.
Na'am.
To shi ne daga nan sai ƙasashen Turai suka yi taro, sai suka ɗan ga cewa to yanzu ko da Najeriya zai tarwace ga baki ɗaya, dole ne su ga dai sun halaka malam ta kowace hali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Alabashi ko daga baya su gina Najeriya, gara su ga cewa dai sun halaka malam ko da Najeriya zai wargaje.
Subhanallah.
To shine sai ya zamanto cewa a yanzu haka sai suka samu wani mutumin Faransa.
Na'am.
Har ya zamanto suka canza masa launi saboda ganin cewa ɓadda sawu, cewa in ya shigo ya yi abin da zai sa ya halaka malam, sai a ɗauka kamar bakin fata ne, saboda sai canza masa launi haka.
Na'am. Na'am.
Irin yadda ake canza launi a wannan na zamani haka. To shi ne cikin taimakon Allah ta'ala dai da ya hau jirgi zai zo, sai suka kama shi a Lebanon. Yanzu haka yana tsare a hannu a Lebanon.
Na'am.
To wannan shi ne abin da yake tafiya.
Na'am.
Kuma kuɗin da aka fitar na ganin cewa zai aiwatar da wannan aikin akan malam, ina tsammani an ce ya kai budget na kuɗi na wani ƙasa ma.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan shine dai abin da malam Hafizahullah ya kira wasu babin yan uwa a cikin sirri domin isar musu saƙon abin da yake tafiya a halin da muke ciki yanzu haka.
Na'am.
Kuma sai ya zamanto malam da kansa ya yi magana yake ce to amma yan uwa yanzu sai daga sun manta da halin da su malam suke ciki, kama daga rashin lafiyansa da kuma dai abubuwan da yake tafiya.
Na'am.
Amma duk da cewa shi malam ya ce ba yana kai kukansa ga yan uwa ba ne, amma yan uwa yana da kyau su san halin da ake ciki. Waɗannan azzaluman fa ba sun tsaya ba ne sun janye mummunan manufansu a gangane cewa sun halaka shi, suna nan a kai har yanzu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kuma abin da zai tabbatar da wannan din, kaga dai wannan makircin da suka yi na gani cewa wani zai zo ya halaka shi, ya aiwatar da mummunan abin da yake zai aiwatar na kisa, Allah ya kama shi a wannan ƙasar Lebanon yanzu haka.
Na'am. Na'am.
To sannan kuma lalle su malam sun ce to yan uwa sun manta da halin da shi malam yake ciki, abin da su malam suke cewa, saboda ba su san irin halin da yake yi a cikin na rashin lafiya da kuma makircin da waɗannan mutane suna ta da ainihin karfafawa akan gani sai sun aiwatar da kisa ne haka.
Na'am. Na'am.
Don haka ne shi ma yake ce to ba yana kai kuka ga yan uwa ba ne, amma yan uwa su san halin da ake ciki yanzu haka.
Ake
Na'am.
Yan uwa.
Na'am.
To saboda haka yan uwa, gaskiya lamari barci dai kan mun kama yi, saboda yanzu gaskiya haka dubi yadda yanzu ake tafiya, kowa gaban sa ya sa kawai.
Na'am. Haka ne.
Wani ba zai damu da menene halin da su malam suke ciki ba, kuma yan uwa ba su jahilci cewa harsashen nan yana nan a cikin malam
Haka.
In ban da juriya irin na su malam, har ya zama da cewa harsashi tun waƙiyar nan bai je ya ga likita ba, ba ya an fitar masa wannan abun ba. Kun san dai kuma da shekaru na da gaba gaba.
Ƙwarai da haka ne.
In dai ban da juriya irin na su bayan Allah irin su malam, kun san dai mutum ya ce malam lafiyansa da wannan kawai mutum yana bata bakin sa ne kawai.
Haka ne.
Amma yanzu har ya zama to yan uwa yanzu abin da ake gani cewa yanzu ai malam lafiyansa kalau, kowa ya shantake ya kama harkan gabansa na duniya, abin da yake gabansa kawai shi ya damu, ba a damu da sani halin su malam.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan kenan. Sannan kuma shi dangane da batun Abdul Jabbar, yanzu kuna da labarin yanzu yana hannu.
Na'am.
Yawa, to shi ma in kuka lura yanzu ranar 28 za a shigar da su malam, za a wani kes na malam za a koma da za su koma kotu. Kuma sai aka danganta shi Abdul Jabbar ma, shi ma an ce ranar 28 za a shigar da shi kotu. Sai dai ko ba komai akwai wani makirci dai da suka
Wani abu.
Da aka
shigarwa haka, inda an haɗa kes ɗin guri biyu lokacin a lokaci guda. To yan uwa su san da wannan. Sannan kuma akwai batun magana da suma suke cewa ko da Allah ya kaddara lokacin suna niyyar, ko da Allah ya kaddara za su sako shi misali.
Na'am.
To akwai batun makircin ganin cewa za su iya jefa bom wanda zai mummunan ta'adi ga yan uwa, ga al'umma haka, lokacin da za su iya sakin mana haka. Wannan su ma ya zama to yan uwa suna shirye da wannan haka. Sannan kuma shi dangane da Abdul Jabbar, gwamnatin Kano ta ɗauki wannan kwangilan gani har da ma adadin kuɗin da aka fitar a To a wannan sakamakon muke ganin cewa to yanzu yan uwa da ya kadda a manta da halin da su malam suke ciki, ya zama kowane dan uwa fa malam shine fa ainihin numfashin mu a doron ƙasa.
Haka ne, haka ne.
Babu malam to fa yan uwa sai dai a shiga ramin bera, ko ramin bera ka shiga sai dai kwakulo ka.
Haka ne.
Yawwa, saboda haka yana da kyau yan uwa a sani kuma a ɗauki matakin addu'o'i dai ta musamman wanda dai ba a kosa ba dai ana ci gaba da yi da amince dai kuma a ƙara kai ne kan dai addu'o'i.
Insha Allah.
Musamman har zuwa lokacin da ma ranar 28 ɗin zai zagayo, ina ji rana ita yau ne kenan insha Allah. Kuma a dinga bibiyan labarai. Wannan shine yana da kyau cewa ɗan uwa ya kamata a ɗan sanar da ku halin da yake tafiya a ƙasar.
Allah ya saka da alkhairi.
Bayanai irin wannan ɗin ba ko ina akan same shi ba haka.
Eh, wannan haka ne, ba ko ina za a samu ba. Ba shakka.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
Malam. Mun gode.
Allah ya saka da alkhairi. A gaida iyalan.
Allah ya saka.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya amin. Allah ya amin. Masha Allah.
Allah mun gode malam. Allah ya saka da alkhairi.